Ya ɓata rayuwarsa ne duniya da lahira. Aka nuna mun wani ɗan bidiyo haka, wani mawaƙi ana mishi nasiha ne ko akan abin da yake ba kyau, sai yake cewa to don me za a kawo mishi manzon Allah a cikin sana'arsa? Na ce sana'a ai ta mutu. Ai wannan furucin idan bai gaggauta tuba zuwa ga Allah ba, wallahi ya ɓata rayuwarsa gaba ɗaya. Ka ce ma annabi me zai sa a kawo maka manzon Allah cikin sana'arka? Sana'ar banza. Ai sana'ar da ba annabi a cikinta sana'ar asara ce. To wannan furucin ba wadda zai ma annabi ita ya zauna lafiya, wallahi sai in ya gaggauta tuba da dukufa wajen neman gafaran Allah. Ai annabi ya wuce ko miye a duniya ka ce me yasa za a kawo maka shi. Shi ai rahama ce gaba ɗaya. Duk inda ba annabi ba rahama a shi fa manzon Allah. Ka dubi yadda Allah ke kimanta manzon Allah. Ka duba matsayin manzon Allah. Suna kawai, suna. Allah bayi kama sunansa in zai yi magana da shi. Ya ce mishi Muhammadu, baya kama. Ya kuma ce a cikin hadisi, ragima anfu rajulin zikirta inda hu falam yusalli alaihi. Annabi ya ce Allah wadaran wadda aka ambace ni a gunsa bai mun salati ba. Mala'ika Jibril ya ce wa annabi, Allah wadaran wadda aka ambace ka a gunsa bai maka salati ba. Shi fa in an ambace shi dole ka mai salati. Idan ka ga Allah ya kama sunan manzan Allah.
Na haƙura, na saurari shawaran ku, na ɗauki shawaran ku, kuma insha Allah ba zan saki waƙan ba sai sallah da kwana 7 bayan.